Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Wannan wani darasi ne da ya kamata mu ɗauka game da wato matsaya da Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya tsaya a kai bisa ɗaukan dangana da kuma kaddara da Allah ya masa game da faɗuwa wannan zaɓe, ko kuma mu ce a wani ɓangaren za mu iya cewa ko kuma murɗewa, don akwai walaki a goro a miya, akwai wato abin zargi, ruwa baya tsami banza a bisa abubuwan da muke gani. Idan an ci zaɓe ya kamata a ce mun ga mutane dama suna murna, amma wallahi an ci zaɓen nan amma ba wanda ya fito ya nuna murna, sai yana nuna alamar cewa akwai lauje cikin naɗi, yana nuna cewa ba lalle ba da ya tabbata cewa jama'a ne suka yi wannan zaɓe. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya saka ma Sheikh Yusuf Sambo da alkhairi bisa wannan jawabi da ya yi masa, wanda zan iya sa bidiyon a gaba, a inda yake haƙurtar da shi game da wato ainihin halin da ya samu kansa na faɗuwa zaɓe. Faɗuwa zaɓe ba faɗuwa bare gaba ɗaya, domin kuwa wato alkhairi ne wani Allah ya hana shi, wani kuma alkhairi ne gare ku idan Allah ya hana shi, wani kuma alkhairi ne gare shi idan Allah ya hana shi. Me nake nufi? Akwai wanda alheri ne gare shi, mai yiwuwa idan ya samu mulki, kamar yadda Sheikh Tijjani Yusuf ya faɗa a cikin wani karatunsa na jiya, alkhairi ne Allah ya hana wani mulki, domin kuwa zai iya azabtuwa da ku idan yawa ya samu mulki, ko kuma ku ku azabtu da shi in ya samu mulki. To duka zai iya zama haka. Ashe kaga a lamari na abin da ya shafi wannan sanin hakikanin abin sai ubangijin da ya halicce mu. Da haka duk abin da magani ga Allah subhanahu wata'ala ma karɓa hannu biyu, domin shi Allah subhanahu wata'ala baya kuskure, kuma baya yin abin da zai zama na cewa bayan abin da zai zama na cewa ba daidai ba ne cikin lamarinsa. To saboda haka muna fatan wannan abin ya zama alkhairi ga Alhaji Atiku Abubakar.
Ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri. Mutanen Najeriya da makwabta kowa ya shaida haƙurinka kuma ya san alkhairinka. Kuma fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Muna roƙon Allah ya ƙara ma tsaro da kariya daga gare shi. Allah mai girma da ɗaukaka ya girmama ladanka akan haƙurin da kake yi da mu. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Wannan musiba Allah ka kawo mana mafita daga gare ka. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhaji Atiku Abubakar ba shine abin tausayi ba, wayanda suka karɓi mulki su ne abin tausayi. Me nake nufi da haka shine su ɗin da suka karɓi mulki, to duk yanzu mas'uliyya ga mutane miliyan nawa a Najeriya ya koma kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa, yake cewa lalle za ku kwaɗayin shugabanci, amma za ta zama nadama gare ku ranar kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane irin mutum da ya shugabanci zai zo ranar kiyama a ɗaure gaban mala'ika, gaban Allah, da kaca a tare da shi a ɗaure, ba abin da zai kwance shi sai adalcinsa. To ina girman lamari wannan? Ashe ina girman lamari da ya kai wannan? Ashe kasantuwar mutum ya samu mulki ba abin a masa murna ba ne, abin a yi masa jaje ne. Wanda ya faɗi shi ya kamata a yi murna, domin kuwa ya kuɓuta daga wata nauyi da zai samu kansa a ranar alkiyama. Domin kuwa ya je kiyama to bayi da nauyin komai, kuma sai ya yi murna da Allah ta'ala ya hana shi wannan mulki, ko shakka babu. To saboda haka Wannan abu ba zai zama taɓa zama wani abin da za a ce ya zama wani abin da za a ce an tausaya ma wani ba. Wanda suke da mulki su ne abin tausayi, domin kuwa idan ba su yi adalci tsakanin waɗanda suka zaɓe su ba, to za su yi nadama a ranar alkiyama. To wannan saƙo ne zuwa ga 'yan uwa, musamman ga shi Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Insha Allah ta'ala wani alkhairi ne gare shi. Su kuma waɗanda aka zaɓa ɗin ko kuma waɗanda suka samu mulki ɗin, Allah ta'ala muke roƙo ya ba su ikon yi mana adalci, ya ba su ikon sauke nauyin da ke wuyansu, ya kuma ba mu kuma ikon yi musu addu'a, ya zama na cewa ya ɗora hannayensa akan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Muna roƙo Allah ya sa su ba ma maraɗa kunya bisa zato da wasu ɗaiɗaikun suka yi musu game da wato ainihin wannan shugabanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da gargaɗi ga wani sahabansa, ya ce lalle kai mai rauni ne. A lokacin da ya buƙaci wato ainihin a shugabantar da shi, ya ce lalle kai mai rauni ne. Kene yana nuna cewa shugabanci na masu ƙarfi ne da jarumta. Kuma wallahi muna kyautata zaton Alhaji Atiku Abubakar ya samu wannan shaida ta jarumta da kuma ƙarfi. Amma kash, shi dai Najeriya ta yi hasararsa. Amma dai ba mu san me Allah ta'ala yake nufi game da haka ba. Amma khairan, ko dai alheri ne gare mu, muna fata haka ya zama haka, kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da zai biyo bayan haka. Kuma muna kira zuwa ga su sauran 'yan takarkarin da su suka faɗi, kamar yadda su ɗin suka yi kira, wato masu su shugabannin APC kenan da suka ci zaɓe, kan cewa dukkan adawa su aje adawa su zuwa a haɗa hannu a yi aiki tare da su domin ciyar da ƙasa gaba. Wannan abu ya yi daidai, abin da ake so kenan. Kar kuma a koma gefe a ce za a yi wata makarkashiya wanda zai ƙarshe ƙarshe za ta koma ta cutar da talakawa ne ba su ba. To muna ganin wannan shine abin da ya kamata a ce mun yi jan hankali zuwa gare ku, domin galibi abin da ke faruwa a Najeriya nan shine galiban waɗanda suka rasa mulki sai su koma suna makarkashiya ga wanda ya samu mulki, ba don kuma sai dan gaza ya gaza a gaza cin nasara. Wannan shine abin da ya faru da Janar Muhammadu Buhari a mataki da ya samu kansa na wato ainihin shugabanci tun daga 2015 har zuwa 2020, har zuwa 2023, na halin da ya samu kansa tun daga lokacin da wanda ba su goyi bayansa ba suka dinga yi mishi makarkashiya domin ganin sun kai gwamnatin ta ƙasa, wanda har wa yau abin ya koma ya ƙare akan talaka ne. An hana shi gabatar da abin da ya kamata, duk da shi ma yana da tashi matsalar. Amma galiban abin da ya jawo ma shi Muhammadu Buhari tsaiko cikin shugabancin sa shine yan adawa sun hana shi sakat, har sai da ya kai ga talakawa sun fara zaginsa, suna jifansa, suna wato ainihin cin mutuncinsa. Wannan ko shakka babu, ba ma fatan irin wa'annan abubuwan ya ƙara maimaituwa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Allah muke roƙo ya tabbatar mana da alkhairi, ya kuma shige mana gaba, ya kuma yassare mana, ya kuma ɗora mu akan abin da zai zama daidai, ya kuma zama shiriya gare mu, ya kuma zama dacewa ne gare mu. Wannan ita ce addu'a ta a koda yaushe a game da halin da muke ciki a Najeriya. Dole kowa ya dage da addu'a kuma tare da gyara halayyar mu, mu daina yi ma juna mugun alkaba'i saboda wannan zaɓe. Idan har ya zama alkhairi, za mu ji daɗi da mu ɗin da dukkan wanda suka yi supporting da wanda ba su yi supporting ba, duka za a ji daɗi. Idan muka yi mugun alkaba'i, to dukkan alkaba'in zai koma kanmu ne, da wanda suka yi supporting da wanda ma ba su yi supporting ba. Kuma addu'a idan ka yi ta, in ta dace da lokacin da ake karɓa, in aka karɓa kuma shi kenan, kaga an riga an jefa kai cikin tashin hankali da kuma masifa. Mu yi ma juna fatan alkhairi, mu daina sukan juna, mu daina zagin juna, mu daina aibanta juna saboda siyasa ko dan bana son wane. A'a, duk mu aje wannan a gefe. Insha Allahu ta'ala muna da yaƙinin Allah ta'ala zai sanya wannan abin ya zama dalili na gyaruwar Najeriya, ya zama dalili na ci gabanta, ya kuma zama dalili na wato haɗin kan Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya. Kuma Allah muke roƙo, duk wanda suke nufin ƙasar nan da alkaba'i da rushewa, Allah ta'ala ka sa su riga su rushe kafin rushewar ta. Allah ta sa wani rushewar ta koma kansu, ka alkaba'in ya koma kansu, ya zama na ƙasar ta koma cikin hayyacinta da fatan wato ainihin Ci gabanta da kuma nasararta da kuma wato ainihin ɗorewanta a matsayin ƙasa ɗaya. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.